A nuna ma duniya mu ne 'yan kimiyya na asali, har ma ya kai ga suna murɗa ma'anan ayan Allah. To wannan da na Bani Isra'ila duk matsayinsu ɗaya. Misali, kaga inda aka ce wa arsala alaihim tsairan ababil, Allah ya saukar musu da tsuntsu tsairan ababil. Ai ina gani ku bar shi tunda mun kawo ƙarshe insha Allah, ku bar shi. Sai suka ce wannan tsuntsu ya zo da bakin shi ya ɗauki wuta, bai ƙone ba, bai ƙone, irin tsuntsu ne, ya sunan shi? Akwai tsuntsaye da muka sani bisa ɗabi'unsu suna ɗaukan wuta ne, akwai kaza, akwai. Sai daga ƙarshe ma suka ce kawai ai jiragen sama ake nufi, jiragen sama na yaƙi su ne suka taho kawai suka sakin musu bama-bamai suka kakkashe su. Kaga sun fassara littafin Allah kawai don su ya dace da zamani, ko ya dace da tura, ko ya dace da wani abubuwa dai na ci gaba, a ce e su ma Alkur'ani shi ma a yi da shi a zamani. To irin wannan muguwar fassara ce, ba abin da Allah yake nufi ba kenan. An canza ma Allah ma'anan abin da yake nufi don a burge wasu. E shi Allah tsuntsaye ce ba jiragen sama ba ne, ba mabamai suka saki ba. Wasu ma suka murda abin suka ce sauro ne da cutar malaria, haka suka fassara. Sauro ne ya zo ya cije su, shine wannan wuta da ake magana, sai suka kamu da cutar malaria suka mutu. Kaga duk waɗannan ana canza ma Allah magana ne ba a wurin shi ba don su cimma wata manufa. To wannan duk suna cikin laifuffukan waɗannan irin 'yan ɗibo Isra'iliyat suna fassara ayoyi da shi. Don haka irin waɗannan su ne suke da laifi wanda suke canza ma'anan. Sun kawo labarin kimiyya da niyyan shi ne ma'anar da Annabi sallama yake nufi bayan ba shi ba ne, ko shi ne ma'anar da Allah yake nufi alhalin ba shi ba ne. Wannan shi ne laifi. Amma wanda suka zo da shi domin istishhadi, su ƙarfafi abin da yake faruwa yau ma, su ce Allah ya faɗi kuma gashi, kuma a daɗa ƙarfafan imaninmu cewa ya faɗi tun shekaru da daɗewa, gashi yanzu ya bayyana mana, wannan babu laifi shi wannan. Allah samu dace. To insha Allah sai mu tashi aya ta 75. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.